Wani fa idan ya samu kuɗi, to duk yadda za a rusa addini sai yayi. Ƙwarai kuwa, duk wannan rabe-raben da kake gani ana raba malaman addini, a raba kansu ko a haɗa su faɗa, kar ka ɗauka wai yana faruwa ne haka nan. Ba malaman ba ne suke so su faɗa, haɗa su faɗa ake. Ko ba gane ba? Wannan ɗan mijijin majalisin da kake gani namu, wannan ɗan jaririn majalisi, yau da wani zai zo da 'yan daloli ya tsaya ya ce wannan na bayar ne a raba tsakanin mai karantarwa da waɗanda ake karantarwa, ina mai tabbatar maka ran nan majalisin ko bai fashe ba zai bar baya da ƙura. Ina gaya maka wannan domin a lokacin duk wani tarihin sahabbai da zuhudinsu ran nan an manta, dalolin nan kawai ake kallo, illa man rahima rabbuka. An lura? Masallacin da na kai shekara 10 ina limanci, komi ne nake yi, duk rigima in mutuwa aka yi za a kira ni, in wane ne wani ko zakka ya fidda da yar dala 100 da waye dan haɗa wasu 'yan abu a envelope, wallahi kafin na zo an raba. Ba abin dariya ba ne. Ai addinin ba shi ba mu san shi ba, ai gani muke kamar mun san musulunci. In dai za a aje maka gawa don an yi mutuwa amma a kawo kuɗi a raba, kai ka san akwai matsala. An lura? To shi yasa dai mana misali, kar in kai karatun nesa. Wannan majalisin namu, idan wani yana so ya tarwatsa majalisin, sai ya zo kamar ya zo ba ku sadaka. To waɗannan malaman addinin namu da muke ga ana haɗa su faɗa, haka ake musu. Sai waɗanda suke maƙiya Allah sai su raba kansu gida biyu. Ku ku je ku ce ku ne na wane, kuma ku je ku ce ku ne na malam wane. Ban so in kama suna. An lura? Ku je ku ce ku ne na wane, kuma ku ce ku ce ku ne na wane. Kai ka tuttulo mai kaza ta nan, kai ma ka tuttulo mai kaza ta nan. Sai malaman su aje koyar da addini su koma rige-rigen tara kuɗi. Wannan ita ce gaskiyar ai. Idan aka tashi za a ba da kujeran Makka, an san ku 10 ne, sai a ba da kujera 8. Don haka mai ƙarfi ya je, wanda bai da ƙarfi ba ya zauna. To yana nan a zuciya ya kullaci abin. Kafin waɗancan su dawo Makkan ya gama shirya yadda za a fasa tafiyar. Shikenan, dama wancan aikin da ya kawo shi kenan, ya fasa tafiyar, amma ba zai iya ba sai ya musu irin wannan hanya. Ai an gane magana. Wani lokaci sai a ƙirga ko 20 ne, sai a ba da buhun shinkafa 15. Ai an sani ana so ne a fasa ku ai. To dama tarbiyyar sama sama ce, da tarbiyyar ta kafa a zuciya, ba tarihin sahabbai muke karantawa ba, an musu jina-jina, an same su ga sunan jina-jina, aka kawo ruwa na farko ce a ba na biyu, gashi ruwan ɗigon ruwa yake nema ya sha kawai ya samu ya mutu da sanyin makogwaro. Na gaba ya ce a ba na gaba, na gaba ya ce a ba na gaba. Ai su sun gane karatun manzon Allah. Mu yanzu ba mu ci karatun ba, gani muke kamar mun fahimta, amma ba mu gane ba hakikatan, ba mu gane ba da sauran tafiya. Don haka da kaga ana rigima kaza zaka ce to yanzu mun gane. Shine saddun an sabilillah, hana addini ya gudana. Wasu da sun tashi sai ya gama duniyancinsa, ya gama lalacewa, gwamnati ma ta gaji da shi, ta sallame shi, ba ta da buƙata aikinsa, sai ya dawo masallaci ce shine ciyaman na kwamitin masallaci. Ba haka suke wa addini ba. Ya zo bai iya bambancewa tsakanin malami da wanda ba malami ba. Shi a wurinsa malami shine wanda zai yi wa'azin da ya mai daɗi a rai. An lura? Da haka shine malami, shi za a ba dama ya yi abin da ya ga dama. Yana da wahala ka je wani masallaci daga cikin masallatan musulmi baka tadda waɗannan tsoffin ma'aikatan gwamnati da sunan 'yan kwamiti sun haɗa fitina ba. Yana da wahala. Ba a ce ko ina ba, amma malam inda suka jona fitina a ciki shi yafi yawa. Inda kaga ana zaune lafiya, inda limami ya sallama musu, yana yin irin sallar da suke so, ba irin sallar da Allah ke so ba. Yana yin irin tafiyar da suke so, ba irin wadda Allah yake so ba. Idan liman ya sallama ya zama raƙumi da akala, sai ka ji shiru. Don haka misalin duniya misalin lahira. Mu ne shugabanni a can, a nan ma mu ne shugabanni.
Wani wuri fa aka samu jara'a sai a ce liman idan ka yi huɗuba yana da kyau ka zo ka karanta wa kwamiti su ji. Eh, ka zo ka karanta wa kwamiti, wai ɗan kwamiti yake ga wa liman in ka yi huɗuba yana da kyau ka zo ka yi briefing kwamiti, so su ji me kake so kai magana a kai, idan suna da suggestion ne ko menene, eh wai wani turanci ne shi ko haka, in suna da wani abin da za su faɗa su faɗa. Ai ba haka ya kamata ai ba, sai ka shiryo huɗubar ka bashi, shi kuma tunda leburanka ne ya hau ya ce to ga huɗubar da kwamiti suka ainihin rubuto in karanta muku, ni ɗan aike ne, don haka kwamiti sun ce in karanta muku wannan huɗuba, alhamdulillah. Eh, ko ba haka ba sai a karanta. Wasu suna iyawa in an yi sa'a, in an yi sa'a. Ai duk abin da kai baka je kayi ba wani ne zai yi, to ba shi yayi abin da zai iya. Ko mota ko ka shiga wani yana tuƙi kana yawan mai gyara, ƙarshe ka kifar da ku. Eh? Ban san ko shine hikimar da yasa jirgin sama baka ganin mai tukin ba, saboda karkata mai, wani yana iya cewa ya za ka karkata haka, bai san hikimar ba amma yana so ya gyara, sai zan ba a ganin mai jan jirgin, sai dai kawai ta tafiya. Mota ana tafiya kaucewa rami, to makaho ka ba motar? Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗanda suka lalace suka yi tsaurin ido suka hana mutane bin hanya Allah. Wa zalika annal mutaraf, ko annal mutaraf fi kalam al arab, wanda wato abin da ake ce ma itraf, at-taraf harshen Larabawa, huwa al-mun'im, shine dan jin daɗi, dan wadaka, dan jin daɗi, allazi qad ghudhiya bil ladzati, wanda ya riga ya ciyar da kansa da daɗi, daɗi iri iri. To kaji yunwa, kai kake yunwa. Waɗancan mutane ba su san ana yunwa ba, ba su san ana yi ba, abinda suka ga dama shi suke yi. Yau ɗin nan a gidansa za ga abinci ba kalar da babu, a fito da wannan a cinye, a fito da wannan a cinye. Da ma dukiyarsa ce da sauƙi, da yawa dukiyar al'umma ce ita ake wannan abin da ita. Wannan ɗaya kenan. Saniyan na biyu, at-tarafu sababun li azabil akhirah. Rayuwa sakewa zuciya ko sakewa rai jin daɗi dalili ne da zai haifar wa bawa azaba ta lahira. Ana ganewa? Azaban lahira. Allah ta'ala yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun. Aka samu wasu mutane, wata jama'a suka maye bayan waɗancan masu imani da aka yi bayani a surar. Wasu irin mutane suka maye, su ko aikin nasu ada'us salata. Farkon abin da suka fara yi, suka wulaƙanta sallah. Ba su santa ba a ilmance, ba su iya ta ba a aikace. Ada'us salata, suka wulaƙanta sallah. Ya kamata babu abin da ya kai sallah daraja a cikin ko sani aka yi masallacin ka kana daɗewa a sallah, ta limamin nan mai daɗewa, ba haka ake faɗi ba? Ada'us salata wattaba'u shahawat, suka bi sha'awe sha'awe, sha'awar gida, sha'awar mota, sha'awar mata, sha'awar ƴaƴa, sha'awar jin daɗi, sha'awar kaza. Suka bi sha'awar sha'awe. Fa sawfa yalqawna ghayya, da sannu za su haɗu da wutar ghayya, sunan wuta ne. Qala Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar ga abin da yake faɗi, wani bai Yahudi ne, ya ce wallahi inni la ajidu sifatal munafiqina fi kitabillahi azza wa jalla. Yace wallahi na samu siffofin munafukai a littafin Allah wanda muke karantawa. Su wane ne munafukai? Yace sharrabina lil kahawati, waɗanda suke shan giya, waɗanda suke shaye-shayen giya. In ka ji ana giya haramun a gidan talaka kenan, amma waɗancan ba su ma san ana yi ba. A fitina wa mutane wai an hana sai da ƙwaya a ƙasa. Duk jihar da za ka ga wasu mutane da 'yan jajayen kaya, wai suna ƙwaƙulo motocin da ke da me ƙwaya. Mota ta yi lodi za ta Kano, a sauke lodin gaba ɗaya, a dudduba a dudduba, a ɓata musu lokaci, a sake ɗaura kayan a maida, domin a kansu doka take aiki. Wani ya zo wucewa ba wanda ya isa ya duba motar shi, ya sa ɗan baƙin gilashi ya ɗaga sama, da ya ɗan sauke ya kalle su sai su ba shi wuri, alhali shi ne ɗan ƙwaya na gaske. Ba haka abu ke tafiya ba.
Duk wani checking da ake yi, a ce ga wani checkpoint, waɗannan masu yawo da mashina 'ya'yan manya, wa ke kama su? Me ke cikin mashin nan? Ana ganewa? Me ake yi da wannan mashina? Da ina da ina ke shiga? Ya kamata a bincika. Waɗannan manya-manyan motoci ire-irensu ga su nan, me ake da su? Jama'a muna ganewa? Ko jirgin sama za ka shiga, in kaga ana duba kayanka kai ba kowa ba ne. In kaga ana duba kayanka kai ba kowa ba ne. Amma idan wani ƙwaro ne kai, ba wanda zai kalle ka. Muna ganewa? To ga abin da yake faɗi. Yake cewa sharrabina lil qahawati, mashayin giya, kamar ga can ya fassara, ya ce tarrakina lis salawat, masu barin salloli, sallah sai an ga dama. Wannan abin da ake faɗi, wasu yara sun yi a ɗaya daga cikin jihohi, jihar ce ban riƙe ba, amma ɗaya daga cikin jihohi, ɗan siyasa, gwamna ko manyan 'yan siyasa sun aiko za su zo masallacin sallah. Don haka liman ya jinkirta sallah da sama da rabin awa, ana jiran waɗannan manya su zo sallah. An lura? Don haka aka daɗe ba a zo sallah ba. Matasa suka ɗebi gungun matasa suka koma gefe suka yi azahar suka wuce gida. Wannan matsala ce abin da matasan suka yi. Liman bai tada sallah ba ranar Juma'a, su je su yi azahar, sun saba wa Allah, kuma sun saba wa manzon Allah, sun saba wa sunna, kuma abin da suka yi laifi ne. Shi kuma liman abin da ya yi na jiran wasu mutane 'yan siyasa, to ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa sunna. An lura? Addini ba a jiran kowa. Ta Allah ji kan Sheikh Ahmad Algarkawi, shi a masallacin shi ma ba kofan gwamna, irin kofan nan yau babu. A kuma duk wanda ya shigo, waɗanda ke tsayen nan za su nuna ma inda za ka zauna. In sahu bai cika ba, ba ka zuwa ka faro a inda ka ga dama, sai dai a nuna maka inda za ka zauna. Haka ake, ka je ka gani. Duk inda ka ga masallaci ya lalace, malaman ne, ko kuma masallacin ba na malaman ba ne, malaman da ke riƙe da masallacin leburori ne, kamar da yadda muke na Abuja. Har muke zo na ce ma wai akwai masallacin su, akwai masallacin mu, akwai masallacin ka. To Allah, ai addini ya lalace. Inda ƴaƴa ne mu masu zuciya, duk masallacin da ba na Allah ba duk mu bashi, a nemi limamin da zai riƙe shi a rasa. Ai dai duk ƙaryar mutum sai liman ɗin ko? To amma ina, idan wani ya ce ba za a yi ba dan an saba ma Allah, wani sai ya tsalle ya fada, tunda mayunwaci ne. Ba haka tafiya take ba? Ai malaman addini ba a taka su sai in sun lalace. Iyaka abin da ke wajen waɗannan mutanen ba duniya ba ce, to ba a so. Daga ran da mai da'awa ya ce bai san duniyar da ke wajen su, ya zauna lafiya. Ba a ce a musulunci a rabe da masu mulki ba, ba a tare da su 100%, ba daidai ba ne, saboda wa zai faɗa musu gaskiya ya jawo hankalinsu? Amma kuma shige musu 100% har ma a ba su addini suke tafiyar da shi, wannan kuma ya saba wa addinin musulunci. An lura? Masallaci mu ba za mu iya sayan kafet ba sai su. In an tashi ɗaukar nauyin mai tafsiri su za su yi, abincin da za a yi su za su yi, gwargwadon yadda suka taimaka, gwargwadon yadda za su tsoma baki a tafiyarwa. Ana ganewa? So idan muna so addini ya tsaya, dole mu tashi tsaye mu yi wani abu. Idan kuka iya riƙe addini, hatta abin da mutane suke yi, malamai sun lalace kaza kaza, to ai ku kuka kyala malaman suka lalace, ko ba haka ba? Yau a zo a ce maka malamin ku waye biya mai umara, waye biya mai haji, sai aka ga waɗancan suka biya mai haji, ku kun kasa biya mai haji, sai ku kuke zuwa kuna dawowa. To radda waɗancan suka zo suka biya mai haji, sun fara sai malamin. An lura?